أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah ya yi wa Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa rasuwa. Yau rana ce ta baƙin ciki a gare mu, amma babu yadda za mu yi, irin abin da Allah ya aiko haka dole mu rungume shi, domin Allah ya yi alkawari zai jarrabe mu ta kowane hanya. Allah ya karɓi Malam Ibrahim a lokacin da duniya take bukatarsa, muke bukatan taimakonsa, saboda ƙoƙari da yake yi wurin yaɗa addinin Musulunci. Muna fatan Allah ya gafarta mishi, Allah kuma ya sanya aljanna ta zamanto ita ce makomarsa. Na san Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa tun 1978. Na san shi a Ibbi a farko-farkon wa'azi na ƙungiyar Izala. Tashi daga ƙauyen garinmu Lau, saboda yana ɗaya daga cikin wa'azin da muka fara ji wanda ya gamsar da mu don fahimtar wannan ƙungiya, wa'azin Malam Ibrahim Bawa. Lokacin da na je na same shi yana karantarwa, na headmaster. Na same shi mun yi ɗan zama tare da shi kaɗan na wani ɗan lokaci, saboda ina da 'yan uwa a nan garin Ibbi, sai ya zamanto ba ni da wurin hira sai majalisar Malam Ibrahim Bawa. Saboda yadda yake karantarwa, yadda yake jan hankalin mutane yana bani sha'awa matuƙa. Zan iya cewa ina ɗaya daga cikin almajiran malam na farko-farko. Lokacin da yake karantarwa, ina zaune ina jin irin karatun da yake yi, har ma akwai waɗansu da suke bukatan zuwa wurinsa don yin karatu daga wasu wurare, to sai zamanto ni nake ba da takarda don a je wurinsa, don a saurari karatu ko kuma a yi karatu ɗin. Tun daga wancan lokaci ya soma ƙarfafa ni kuma kwaɗaitar da ni dangane da muhimmanci na ainihin wato karatu. Bayan na dawo gida, na gama makaranta, na zaune an samu lokaci mai yawa. Yakan je tafsiri Makurdi. Bayan da zai tafsiri Makurdi ya gama, zai je tafsiri a Yola 1987. Sai ce to abin da ya kamata, zai je tafsiri bana a Yola, in bar Lau in koma Yola mu je mu haɗu. To wannan shine ma sanadiyyan farkon komawa na garin Yola, dalilinsa. Saboda haka duk mutumin da yake ya san ni a Yola, babu wanda ya san ni, ba wanda ya nuna wa mutane matsayina sai Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa. Ba zan manta da wannan ba, domin na je Yola babu wanda ya san ni a cikin garin Yola, ina da 'yan uwa da komai. Amma zuwansa tafsiri sai ya zamanto masaukin da aka sauke shi, tare da shi muke kwana, tare da shi muke tashi. Sai ya zamanto ni ne mai karanta mishi tambayoyi yana ansawa. Daga wannan lokaci, nakan yi wa'azi a inda na fito da sauransu, amma ba kowa ya san yadda nake wa'azi ba. Sai ya zamanto ina kwaikwayon irin yadda yake karatu. Na zauna kusa da shi matuƙa. In aka gama tafsirin azumi zai koma a yi goron sallah kamar a Wukari ko garin su Ibbi da abin da ya kama da haka. Sai ya bani sura na musamman da ya kamata in karanta, wanda za mu je in yi karatun nan, shi ba zai yi karatun ba. Sai na yi tafsirin a gabansa, in da kuskure ya gyara mini, in babu ya ce haka yake so daidai. Don haka cikin karatun da yake ina kwaikwayon irin abin da yake yi. Idan mun zo Wukari za a yi karatu, sai ya ce shi ba zai yi karatu ba, ni zai gabatar in yi karatu a lokacin. Saboda haka mu yi karatu da Malam Yahuza da sauran abokanan tafiya. Haka nan wani shekara ya zagayo, to sai ya zamanto mutanen Yola sun amince mini fiye da kima. Har ya zamanto duk harkoki na addini da ake yi, sai a ce, to ai ba wani khalifa na Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa sai Abdullahi Bala. To haka aka zo aka same ni. Dalilin wannan har aka naɗa ni na zamanto limami na masallacin Juma'a a garin Yola. Inda za a je da makamantansu, haka dai muke tafiya tare da Malam Ibrahim. Kuma tun zamana da shi, ban taɓa ganin rana guda da malam ya min faɗa ko ya wata kalman da bai dace ba, ko ya min wani mugun magana, ko na ga wani ɓacin rai, ko na ga wani canji a cikin hulɗata da shi.
San shi mai kyawun ɗabi'a ne, mai sauƙin hali, mai taimako. A lokacin idan za a sallame shi daga tafsiri, abin da ya yi da kuma duk wuraren jama'a da za mu zaga don mu gaisa tare da su, duk abin da aka bashi sai ce riƙe. Ni ne mai karɓan abin da ake bashi na taimako. Bayan an zo ce me aka bayar, ce kaza ne, sai ce to kai ne wanda yake goro baka da mata, je ka yi amfani da shi. Saboda haka kyautatawa iri iri mai yawa wanda ba zan iya ainihin wato lissafa su ba, wanda Malam Ibrahim Bawa ya nuna mini, kuma ya ja ni a cikin jiki, ya nuna ni a duniya har kowa ya sani, har matsayin da na kawo a yau Allah ya kaddara zan iya taka wannan matsayi, amma shine babban jigo, shine kuma babban ainihin wato dalili. To haka sai in ce kusan ni aka yi wa wannan mutuwa da kuma ainihin wato sauran al'umma baki ɗaya. A kaɗan daga cikin ɗabi'unsa da halayensa, Malam Ibrahim Bawa inda zai shiga cikin damuwa, kowane irin damuwa ne, ba zai yadda ya gaya wa wani damuwarsa ba sai ya bugo mini waya. A lokacin ma shi ba shi da waya, zai buga min waya ce min ga halin da yake ciki, amma yana so ya je wurin wani, me na gani? Idan na ce mishi bai dace ba, sai ce to shikenan, ya haƙura. In nemi hanyar da zan iya bi warware ɗan damuwa da ya shiga daidai gwargwado in ina da hali a wannan lokaci. In ba ni da hali, in ce ga abin da ya kamata mu yi. Don haka wato rayuwar Malam Ibrahim Bawa babu abin da ya sa gaba sai ainihin wato karantar da addinin musulunci, sai wa'azi. Duk inda ka gan shi ya fito, to ya fito wurin wa'azi ne. Ina zai je? Zai je wurin wa'azi ne. Don haka har ma kusa kusa ƙarshen rayuwarsa nan, bayan da ya ziyarce ni Yola, da kaga an soma rubuta tarihinsa, watakila rayuwarsa ya soma zuwa ƙarshe. Ni ina da tunani akan wani, amma na amince musu kuma ba komai. To wannan magana shi nake tunawa a kullum. Haka nan a ƙarshen al'amari ya zo ya kasance, a ƙarshe na yi mishi waya a nan cikin 'yan kwanakin nan, ce min zai tafi a wa'azi a Wukari. Muka yi alkawari cewa bayan ya dawo daga Wukari zan zo, saboda akwai wani bawan Allah da muka yi magana da shi, na ba shi labarin Malam Ibrahim Bawa, ya ce min to duk yadda aka yi in gaya wa Malam Bawa cikin watan azumi zai yi ainihin wato kai shi umra, in Allah ya kai mu zai ba da taimako Malam Ibrahim Bawa ya je umra. Na gaya wa Malam Ibrahim Bawa tun kafin wannan lokaci, ce ba zai yi tafi cikin watan azumi ya je umra ba, in har taimako yake so ya yi fi sabilillah, in Allah ya kai mu lokacin haji to ya taimaka don ya je aikin haji, ko kuma lokacin da yake ba na umra ba, ba na azumi ba, saboda lura da halin da ake ciki na fahimtar addini a lokacin watan azumi. To don haka alhamdulillah, a irin abin da ya faru gashi kuma ya faru. Bayan da muka yi magana da shi a Wukari, na fahimci cewa yana cikin tsananin rashin lafiya. Ya ce min duk yadda aka yi, in Allah ya da mu haɗu na ranar Litinin. Kuma ranar Litinin ɗin na bar Yola, da ikon Allah na zo na kwana a nan gidansa, sai ga shi a asibiti. An kai shi asibiti, na je na same shi a asibiti yana kwance. Halin da na gan shi, hankali na ya tashi matuƙa, amma na yi addu'a, na yi fatan alkhairi, na zo na kwana a gidansa. Washe gari na koma, tunda na tsaya kusa da shi na ga bai iya gane ni ba. To daga nan na soma tunani matuƙa ƙwarai da gaske, yaya za a yi a canja mishi asibiti? To sai ina Allah ya riga ya kaddara. Na tafi Abuja, kafin in dawo na yi waya kuma ga abin da Allah ya kaddara. Don haka na mai miƙa ta'aziyya na zuwa gare mu baki ɗaya. Ina fatan Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta Malam Ibrahim Bawa, Allah ya sa ya huta, kuma zuriyan da ya bari ina fatan za su yi koyi da irin karantar wanda ya yi, da irin sauƙin halinsa, da irin hikimarsa wurin zama tare da ainihin wato mutane. Ina fatan Allah ya albarkace su. Kuma ina kira ga al'ummar musulmi ko ina suke, su sani fa Malam Ibrahim Bawa bai bar komai ba, ba mai arziki ba ne, babu abin da ya bari ban da wannan karantarwa. Dama manzon Allah ko ya ce idan mutum ɗan adam ya rasu, ayyukansa ya yanke sai guda uku. Daga cikin ukun nan akwai aw ilmin yuntafa'u bihi, ko mutum ya bar ilimin da ake amfana da shi. Malam Ibrahim Bawa ya yada ilimi, muna fatan Allah ya saka mishi da alkhairi. Don haka ina kira ga al'umma musulmi ko ina suke su taimaka wa zuriya da ƴaƴa na Malam Ibrahim Bawa yadda ya bar su, su taimaka musu taimako matuƙa. Duk mutumin da ya taimaka wa ƴaƴansa kamar ya taimaka mishi ne yana raye. Allah ya ba mu ikon taimaka musu baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon ɗaukan abin da ya bari daidai gwargwado. Mu kuma idan namu ya zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya gafarta mishi. Assalamu alaikum warahmatullahi.